Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Hidaya, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Kuma dan iskanci? A gidana kake min waya da shegiyar budurwarka, wallahi baka isa ba sai na gaya wa momi. Ta karasa maganar da kuka, dan Moha da ke murmushi ya ce, ya haka maman baby? Kishi yake akan abin da baki so. Ke fa kika ce baki so na, so is it wrong? Na samu wanda take so na sai barin kula ta ba. Like the way kike son Rayyan, ni ma haka nake son Safara. Yana kaiwa nan deliberately ya bar wayarsa a buɗe ya fice zuwa ɗakinsa. Hidaya na ganin ya shiga ɗakin ta karasa ta ɗau wayar, message ta shiga ta ga duk love message suke exchanging da Safara. Nan dan Moha da ke laɓe yana dariya ya fito ya amshi wayar. Maman baby, me kike min da waya? Ba na son shishigi fa ya kamata. Ya kama hanyar ɗakinsa, gabansa ta sha. Wallahi ba zan yarda ba. Dama ku maza haka kuke, the moment kuka samu abin da kuke nema a jikin mace sai ku fara kula na waje. To wallahi ba za ka min wannan iskancin ba in barka. Dan Moha ya ce, maman baby, kin taba ganin inda mata ta hana mijinta ƙara aure? Kuma fa ke kika ce baki suna, it is simple, tell me you love me sai in bar kula Safara. Hidaya ta ce, ni za ka raina ba hankali? Wallahi ba zan faɗa ba. Mayafinta ta yafa da danan ta fita zuwa gidan Umma Jalila tana mata kuka. Da ƙyar Umma Jalila ta samu ta yi calming nata. Ya haka Hidaya a daren nan? Ina Muhammad? Hidaya da ke kuka ta ce, Muhammad ne. Umma Jalila, waya da budurwa yake min a gida, har message da suke exchanging na gani. Dan Allah ki masa magana. Ta ya ina da cikinsa zai auro min wata? Sistan Umma Jalila Nafisa da ke da wata na jin ta sai dariya take yi. Ita ma Umma Jalilan da kyar ta iya haɗa dariyanta ta ce, to ke ma Hidaya ai da naki, tun farko ke kika nuna masa baki son sa, dole ya fara neman mata a waje mana. Ko kina son sa? Hidaya ta turo baki, ni ba na son sa Umma Jalila. Ta ce, then why getting jealous? In har baki son sa ai sai ki bar sa ya nemi wacce take son sa. Wallahi ba zan bar sa ba, ni din ba raba ni yayi da Rayyan ba, yanzu kuma sai ya ce zai min kishiya, wallahi ba zan yarda ba. Ummu Jalila ta ce, fine, sai ki gyara waya ways naki tun kafin ta shigo miki gida, ki fara nuna masa kina son sa, believe me ba zai kawo miki kishiya ba. Hidaya ta ce, yanzu ba za ki masa magana ba kenan? Ummu Jalila ta ce, ai ba ni da right na hana sa yin aure, ko mata uku ya ce zai karo miki, he has the right. To Hidaya da ke kuka ta ce, ai dama na sani Muhammad yake so kike daure ma baya ba ni ba. Inda shi ne ya kawo miki wannan tuni zaki je ki fara min magana ba damuwa. Tana kaiwa nan ta fice zuwa gida, kukanta ta sha har bacci ya awon gaba da ita. Washe gari Hidaya ta tashi tun safe ta ɗau wani trolley ta tana shiryawa kayayyakinta, ita a dole za ta yi yaji. Dan Moha ya ce, ba ni key ɗin. Ta ce, ba zan bayar ba. Kuma na gaya maka yau ba za ka haɗu da karuwar can ba, sai dai in ta silin za ka fita. Dan Moha ya ce, Hidaya, na ce give me the key. Bata ko tanka ba ta tashi ta nufa ɗakin ta ta yi locking. Murmushi sosai yake yi haka har na kimanin sati suke cikin abu ɗaya. Ranan kam Hidaya har da seizing wayan dan Moha. Kishinsa take kamar hauka, ita kanta ta san yanzu kam tana son dan Moha. Yau ta kasance Tuesday. Hidaya bata je office ba, in sai kwalliya take yi, tana gamawa ta sa wani lace riga da skirt. Ta ɗauko gyalenta yadda matan aure suke yi. Ta ɗau side bag nata, daidai ƙarfe 9:30 kenan ta nufa ɗakin ɗan Moha da ke zaune kan gadonsa, da alama tun ɗazu ya tashi dan da kaya ma a jikinsa, yana ta danne danne a laptop. Ta ce, ina car key naka? Ko kallon ta bai bai ce, cikin wardrobe. Abin ya bata mamaki, dan Moha da kullum cewa yake shi zai yi dropping nata a destination nata, sai gashi ko kallon ta ma bai yi ba balle ya ce zai kai ta. Abin ba ƙaramin kona mata rage ba. Ta dage ta ce, asibiti fa zan je. Nan ma bai kalle ta ba ya ce, yayi kyau, a dawo lafiya. Kin ɗau tauka har ta kai bakin ƙofar ɗakin sa tana jiran ya ce zai kai ta, amma san bai faɗa ba. Cewa ta, yanzu dan Moha ba za ka ce za ka kai ni ba? Ka san fa am pregnant, driving din ma da kyar nake iya yi. Dan Moha da ya san this was coming yana murmushi ce, okay, wait for me. Nan yayi shutting system din ya ce, let's go.
Tunda suka shiga motar ba wanda ya ce ma kowa ko uffan. Haka har suka isa asibitin. Dan Moha yayi all process da ya kamata. Suna zaune a layi suna jiran ganin Dakta. Hidaya ta juya ta duk wajen mata masu ciki ne. Wasu suna ta hira gwanin sha'awa da mazajensu suna dariya, wasu kuma sun kwanta a jikin mazajensu suna bacci gwanin sha'awa. Tsuki ta ja ta dawo da kallon ta kan Dan Muha da ke ta danna danna a wayarsa, da gani chatting yake yi. Hannu ta sa ta wabta wayan. "Kai, yanzu a asibitin ma sai ka nuna halin ka, duba ka ga ji mazaje, kai ka zo kana chatting da wata karuwa." Dan Moha da ke murmushi ce, "To, whose fault is it? Do you even allow me to touch you? The answer is no, so give me back my phone." Hidaya ta ce, "Wallahi in ka gana baka wayar nan sai mun isa gida." Ta jingina a jikin kujerun ta rufe idanta. Murmushi sosai Dan Moha ya tsaya yana kallon ta. Haka har can nasu yayi suka shiga ganin dakta, inda aka yi scanning cikin aka gano ɗan ɗaya ne, kuma bebin na cikin koshin lafiya. Watanninsa 3 cus. 'Yan magunguna daktan ya rubuta mata na rage amai da morning fever, ya kuma buƙaci ta da tana ƙoƙari tana cin abinci. Godiya Dan Moha ya masa sannan suka fice. A wani pharmacy suka tsaya sayan maganin kasancewar babu a asibitin. Dan Moha ya ce, "I will be right back, wait for me." Hidaya ta ce, "We are going together, na san da wa zaka je ka haɗu a can." Murmushi yayi sannan ya ce, "Okay then, let's go, maman baby." A haka suka isa pharmacy. Wata good looking nurse ce a gun nan. Dan Moha ya miƙa mata doctor's note ɗin nan. Nan da nan ta kwaso magungunan ta yi total, Dan Moha ya biya, sai dai sai kallon Dan Moha take, wanda tuni Hidaya ta gano hakan. Ko kallon Hidaya ba ta yi ba ta ce, "Handsome, what do they call you?" Dan Moha ya ce, "Muhammad." Ta ce, "Oh, nice name amu." Hidaya ta katse ta, ta ce, "Ke wace irin nurse ce? Da na shigo nan ban gani a notice board naku kan students mijin mutane na cikin service da kuke rendering ba." Dan Moha, koma mota ka jira ni, zan amshi canjin. Dan Moha ya ce, "Haba maman baby, ki dan rage masifa mana." Ya dawo da kallon sakan nurse ɗin ya ce, "I'm sorry, please." Hannunsa Hidaya ta fincika ta yi waje da shi sannan ta dawo ciki. In bayan canjin. Mata nawa ba ku da kunya wallahi. Nurse ɗin ta ce, "Ya haƙuri don Allah, wallahi ban san mijinki ba ne." Hidaya ta ce, "Dama ta ya zaki sani bayan all you do is to stare at him?" Ta ƙwace canjin ta ji ta samu Dan Moha a mota ta ce, "Let's go." Bai ce mata komai ba ya kunna motar suka fara tafiya. Cin ya ce, "Haba maman baby, ban ji daɗin abin da kika mana ɗin can ba." Katse sa ta yi, "Wallahi ko ka min shiru ko na yi seizing bakinka, just as how na yi seizing wayar ka ɗazu." Dan Moha ya ce, "Seizing bakina? You want kiss me kenan?" Hidaya ta yi kamar bata ji sa ba ya ce, "Ko?" Ta ce, "Ai in ta kama zan yi abin da ya fi kissing naka ba. Ni in gode wa Allah ma aikin ka ba na zuwa office frequently ba ne, da Allah kaɗai ya san cin amana na da zaka rinƙa yi." A haka har suka isa gida ya ɓullo mata magungunan da ruwa ya bata ta sha. Ya ce, "To, ba ni waya na." Ta ce, "Ba zan bayar ba sai tonight." Tana kaiwa nan ta nufi ɗakin ta ta sa lock ta samu ta kwanta. Sai ƙarfe 10 ta kai masa wayarsa. Nan take wani alhaji ya kira su daga Kaduna kan yana son Dan Moha ya zana masa gida, but it will be best in shi Dan Mohan zai je Kaduna ya ga photographing land ɗin, sai ya san kalan gidan da zai zana masa. Dan Moha ya ce, "No problem, ba ni da matsala, gobe zan shigo insha Allah." A haka suka yi sallama. Hidaya ta ce, "Gobe za ka shiga ina?" Dan Moha ya ce, "Ke da aiki ne ya taso, are you coming to this? Kawai zan yi in dawo. Let's go together ko maman baby?" Hidaya ta ce, "Akan me zan bi ka? Ce maka kai ba inda abin yi. Ka je kai kaɗan ka dawo, Allah ya kiyaye hanya." Tana kaiwa nan ta fice zuwa ɗakinta da tunani a ranta ta kwanta. What in na bar sa shi kaɗai ya tafi ya je ya yi tabon 'yan mata a can? Gashi an gaya min wannan 'yan matan kerin akwai iya wanka. Washe gari a rawan ƙarfe 10 Dan Moha ya gama shirya kayayyakinsa da breakfast ya fito falo, sai ga Hidaya ma ta fito da akwatinta tana ja. Abun mamaki, yarinyar da ta ce mishi ba za ta je ba, baki ya sake yana kallon ta. "Maman baby, ya haka, kin canza mind naki ne ko kuma gida zaki?" Ta ce, "Bin ka zan yi." Ba tare da nuna damuwa ba ya ce, "I know you'll miss me, daman you can't go a day without staring of my face, right?" Tsuki ta ja. "Kar ka bata mare in fasa zuwa, me a fuskar? Dukkan ka ka kai Justin Bieber ko Umar Barkan ne? Ni fa dalilin da yasa zan bi ka dan ban yarda da kai ba ne.
Gara na sa maka ido, in ba haka ba 'yan matan Kedin nan shegu ne yanzu sai su sai kuma ta yi shiru. Dan Moha da ke dariya ce, "Sai su miki snatching ɗina ko? Mata fito, kin yi sha drugs naki?" Kai ta gyaɗa masa. Ga akwati na, kai min mota. Ta yi ta ga murmushi ya yi, ya ja boot akwatinsa da nata yi waje da su, ya sa a boot ya dawo ya rufe duk windows na gidan, ya yi shutting light in, sannan suka yi sallama da baba mai gadi suka ɗau hanya. A haka suka isa garin Kaduna. Hidaya ta gaji sosai, ko fitowa daga mota ta kasa, ga jikinta duk ya tashi, kafafuwan nan duk sun kumbura. Dan Moha ne ya yi assisting nata ya kwantar da ita kan gadon ɗakin da ya kama musu. Sannan ya je ya fito da akwatunan su, sai sanni yake mata, "Yi ƙoƙari ki yi sallah kin ji." Da kyar ta tashi ta yi toilet, nan ma amai sosai ta rinka yi, sannan ta ɗauro alwala ta fito, ta ga ɗan Moha baya nan. Sallah ta idar ta miƙe a gun jikinta zafi kamar wuta. Yana shigowa ya nufi kanta da sauri, "Maman baby, jikin ne haka ko za mu je ki ga dakta?" Kai ta ɗaga masa. "Just get me some black tea." To, ya faɗa ya kira waya ya yi ordering mata black tea, nan da nan aka kawo. Ko ƙarfin shan tea ma bata da shi. Don haka ɗan Moha ya bata yan alhamdulillah bata harar ba. Maganinta ta sha ya kwantar da ita. Kaya ya canza ya shi da turare. Hidaya na kallon sa sai da ya zo fita ta ce, "Ina kuma zaka je?" Ya ce, "Zan je in samu wanda zan zana masa gida ne. Mun yi magana." Hidaya ta ce, "Wallahi ƙarya ne, in har gaskiya ne miji zaka je gani shine har da canza kaya tun ba a je ko ina ba ka so ma nuna halinka ko?" Dariya sosai yake ya hau Hidaya can get jealous. Ya dawo kan gadon ya zauna a gefen ta, "Wallahi shi zan je gani, don't worry. I promise ko kallon yan mata waje ba zan yi ba. So don't worry kin ji. Get some rest, okay?" Kiss ya bata a goshi, yau kan bata goge ba. Har ya kai bakin ƙofa sannan ta ce, "Come back safely, okay?" Dan Moha ya murmushi sannan ya ce, "Sure, maman baby." Ya fice. A hankali bacci ya ɗauke ta, sai bayan la'asar dan Moha ya dawo. Ya tada ita ta yi sallah, ya masa ordering fried rice and chicken. Sam Hidaya bata iya ta ci ba don ta san the moment ta ce za ta ci har rasuwa za ta yi. Dan Moha ya ce, "Baby na yana baki wahala ko? Sorry, to me zaki iya ci a miki ordering? You can't stay hungry." Hidaya ta ce, "Black tea kawai zan sha." Nan ya mata ordering ta samu ta sha ba tare da ta haras ba. Bayan da ta gama sha ta miƙe kan gado ya ce, "Maman baby, za ki iya fita yau kuwa?" Ta ce, "Why do you ask?" Ya ce, "I was thinking ko za mu fita kiga garin Kedi." Hidaya ta ce, "Ni ba zan iya fita ba, bana jin daɗi, sai dai in zaka fita kai kaɗai." Dan Moha ya ce, "Sure?" Ta gyaɗa masa kai. Kayansa na ɗazu ya mayar ya sake feshewa da turare sannan ya ce, "To na tafi." Tana kwance kan gado ta ce, "Wallahi ba za ka fita ba. Ka ce kai ma ka haƙura amma sai ka ce kai ma za ka tafi. Ni wallahi ba zan yarda ba, come back, ban yarda ba. Ban yarda da kai ba, ka bari zuwa gobe ina ɗan samun sauƙi sai mu fita. Murmushi sosai dan Moha ke yi, daman shi ma bai da intention na fitan, kawai yayi ne don ya tsokano ta. Dawowa ya rage kayan jikinsa ya haura gadon ya kwanta shi ma. "Zo in dan miki massaging legs naki, na ga duk sun yi swelling and na san you must be exhausted yau." Hidaya tana so tana kaiwa kasuwa. "Ni ban ce maka ba, I'm fine." Ko sauraron ta bai zaunar da ita ya soma massaging mata kafa a hankali har ta yi bacci, ya kwantar da ita ya hugging nata tightly har shi ma ya baccin. Sai bayan magariba suka tashi. Yi alwala ita ma ta yi ya ja su sallah. Da daren ma black tea ta sake sha ta kwanta bayan dan Moha ya gama zanen da yake yi. Ya yi joining nata kan gadon, ya ga Hidaya ta tura filon ta can gefen gadon. Matso da filon sai ya kusa da nata. Tun ta fara masifa, "Muhammad, me haka? Kwana za mu tara a gaskiya ni ban yarda ba. Na ɗauka fa kai ma za ka kama ɗakin ka ne." Dan Moha ya ce, "Haka kika ce?" Kai da ta gyaɗa ya ce, "To shikenan." Waya sai ya ɗauka ya yi pretending kamar yana waya. "Hello baby, I'll call you back. Yau kam sai kin gaji da hira da ni." Yana maganan yana barin ɗakin ya rufe mata ƙofar. Tashi ta yi ta fara safa da Marwa a ɗakin. "Oh my God, what do I do now? Ashe dama ce masa na ya kwanta kan wannan sita ɗin, yanzu zai je ta waya da waccan shegiyan, wallahi ba zan yarda ba." Mayafinta ta yafa ta fice zuwa gun sakataren wajen. "Please, wani ya zo nan yanzu ya yi booking room." Sakataren ta ce, "Maza biyu ne suka yi booking room yanzu, ko za ki iya describing nasa?" Hidaya ta ce, "He is tall haka, fair." A zuci ta ce, "Shall I say he is handsome?" Dan ta bar maganan zucin ta ce, "Za ki gansa ɗan kyakkyawa haka." Sakataren ta ce, "Oh, Muhammad ko room 16 ya yi booking. Kai gaskiya ya haɗa haka kawai na ji ina son sa, inda da gani bai da aure. Ko da yana da shi ma."
It won't change my intentions. Why asking, kin san sa ne? Hidaya ta ce, to karuwa, mijina ne wallahi. Ashe gaskiya ne ku yan ke da haka kuke. Kin ji kunya wallahi, banza kawai. Inda ki sani mijina ya fi ƙarfin secretary kamar ki, har da wani koɗa yana da aure. It won't change our intention. Ta kara magana tare da watsa mata harara. Nan ta nufi room 16, knocking take yi kamar za ta ɓalla ƙofar. Yana ji shi ko ya san sarai ita ce. Wurin sai ɗauka kamar yana waya, ya je yana buɗe mata ƙofar yana, "Okay babe, I will call you back, ina zuwa." Hannu ta sa ta wabje wayan ta kashe, ko lura ta ga ba wayan gaske yake yi ba bata yi ba dan kishi. Hannu ta sa ta fara bugunsa. Wallahi Muhammad baka da kunya. Yanzu dan na ce ka bar ɗakin sai ka bari da gaske ka zo nan kuma kana waya da wata karuwa, ni ka bar ni ina renon ciki. Allah zai saka min. Sai kuma ta fashe da kuka. Dan Muha da ke dariya sosai ya ce, ikon Allah maman baby, ya haƙuri to bar kukan. Ƙoƙarin hugging nata yake, ta fara kai masa duka ko ta ina tana kuka. Da ƙyar hugging nata tightly inda barai ma ta iya bugin sa, sai kuka take yi. Yace, "I'm sorry, to na bari." Tare suka kwanta, filonsa na kusa da nata, ita kuma ta juya masa baya take ba su bedsheet ɗin nan dan mugunta, ga wani sanyin da ake yi. Ta gunguna kanta ta yi da shi. Dan Muha kam sai dariya yake yi dan ba ƙarya Hidaya akwai kayan dariya. Ƙoƙarin yaya bedsheet ɗin da ke jikinta yake, tana sake damƙe su a jikinta. Wai me ya haka Muhammad? Bacci fa za mu yi, ba wani abu ba. Dan Moha ya ce, to a bani haƙƙina. Har za ta ce ba za a bayar din ba sai ta tuna wa'azin da Umma Jalila ta mata kan duk macen da mijinta ya nemi haɗin kwanciya da ita ta hana sa ba don wani ƙwararren dalili ba, mala'ikun rahama suna tsine mata. Kuka ta fara yi, ta jiyo tana kallon sa. Dan Moha, dan Allah kar ka min haka, ka tausaya min, bani da lafiya. Wallahi yanzu in har na yarda maka gobe ko tashi kan gadon nan ba zan iya ba. Please ka ce ka haƙura, ba na son tsinuwan mala'iku kaji. Dan Muha da ke kallon ta yana murmushi ya shiru bai ce komai ba. Ta kara volume na kukan nata. Please wani Muhammad, please ka ce ka haƙura. Ba dan ya so ba haka nan ya haƙura. Gado suka haura yana rungume da ita har suka yi bacci. Sai ƙarfe 9 na safe suka tashi suka yi wanka one by one, suka yi having breakfast. Yau ma bata yi amai ba, maganin ta ya ballo mata tasha. Sannan ya shiga tattara musu kayayyakin su. Hidaya ta yi tai da shi da ya bari su yi tare, amma san yaki. Yana gama haɗa musu ya jawo akwatunan suka rufe ƙofar, sannan suka fito. Duk sanda suka haɗa ido murmushi suke yi wa juna. Romantically a wajen biyan bill suka tsaya. Dan Moha ya ce, bari in yi paying bills ɗin ko maman baby na? Hidaya ta ce, okay, ina jiran ka. Dan Moha ya ce, ba za ki biyo ni ba, kar Ummi ta ce. Bai ƙara maganar ba. Hidaya ta aza hannunta kan lips nasa tana murmushi, sannan ta ce, I trust you my romantic, na san you won't cheat on me. Peck ya bata a kumatu sannan ya fice. Nan da nan ya biya ya riko hannunta suka shiga mota. A gaban gidan mutumin da zai zana ma gida ya parking, ya shiga ya ba su zanen, sannan ya fito suka kama hanya. Yau kan ba a mai sai hirarsu na masoya suke yi a cikin motar har suka iso garin Kano. A cikin motar Dan Moha ya ce, my baby, I love the way you get jealous. Kallo ta watsa masa sannan ta ce, wallahi in muka tafi Dubai ɗin nan niƙab zan na sa maka sai ka ce mai ta. Kowa ta ganka sai ta ce ka mata. Dan Moha da ke murmushi ce, kamar yadda ke ma na muke ba. Duka ta kai masa a hannu, a hankali suka soma dariya duka. Akwatunan sai ya ciro musu daga motar bayan sun iso gida. Mai gadi ya musu sannu da zuwa ya buɗe ƙofar gidan. Hidaya ta baje kan kujera don wani gajiyan da take ji. Ruwa ya ɗauko mata ya kwantar da ita a jikinsa, ya buɗe mata tana ta sha tana kallon sa. Bata gama shanyewa ba sai kuka, ga Ummu Jalila kamar daga sama a falon nan. Kunya ya rufe Hidaya don yadda ta wani baje a jikin Dan Moha. Ƙoƙarin jan kanta take daga jikinsa, shi kuwa sai wani ƙara matse ta yake. Ummu Jalila ta ce, to marasa kunya, kun gani ni nan ba za ku gyara ba. Dan Moha ya ce, what is it, a cream dan matata ta kwanta a jikina? Umma Jalila ta yi murmushi sannan ta ce, shigo da abincin Nafisa tunda sun ki gyarawa. Nan ta shigo da shi. Hidaya ta ce, so Nafisa, ke kika haɗa baki da Dan Moha kuka ta playing games da ni ko? Nafisa ta ce, i mana, ba ga yanzu kun shirya ba. Hidaya ta dawo da kallon ta kan Dan Moha ta ba su peck a kumato sannan ta ce, bari in je in watsa ruwa. Okay baby, ya faɗi. Nan ta miƙe ta shiga ɗaki ta bar su Umma Jalila da baki wangalan. Sai dai har yanzu murmushin fuskar ta nan ta kasa gushewa. Bayan ta fito ta cancara kwalliya ta sa wani arnan kaya. Ko da ta fito kuwa su Ummu Jalila ba sa nan. Cire kunya ta yi ta tako har gaban Dan Moha Da ya sake baki yana kallon ta, rungume su ta yi ce, "Wow, you are licking." Bai kara maganar ba ta yi kissing nasa. Haka tun daga ranar Hidaya, Baby da ɗan Moha romantic suka soma shiri. A koda yaushe a cikin romancing juna suke, kullum suna makale da juna. Ofis ma ba ta son zuwa yanzu don ba ta son ta rabu da romantic nata. Kullum sai ta ce ba ta da lafiya. Ko da suka je gida, Momi da Daddy sun ji daɗin ganin su kansu a haɗe yanzu. Key motar ta Daddy ya bata, ta ce ita san ba za ta karɓa ba, dan duk inda za ta je romantic nata zai kai ta. Within sati dan Moha ya getting musu ticket nasu to Dubai. Ana gobe za su tafi suka je suka yi wa su Momi da Ummu Jalila sallama, sannan ta bi ta ofis ta karɓi leave. Haka da daren rannan bayan shirya kayayyakinsu da suka gama suka kwanta, dan Moha ya fara mata abin da ya saba. Yau kam yana Hidaya na mayar masa da martani. Tuni na bugo Mercedes Benz ɗina na bar masa ɗakin a 360. Washe gari suka tashi, yau kan wankan ma a tare suka yi, aka sha taɓa-taɓa a toilet, sannan suka fito suka shirya a tare suka haɗa breakfast. Dan Moha ya fito musu da luggage nasu ya sa a boot suka yi sallama da baba mai gadi, sannan suka wuce airport. Around 10 a.m. jirgin su ya iso. Kanin sa Safiyan ne ya tafi masa da motarsa gida. Nan da nan suka yi boarding, suka yi addu'a tafiya, kowa yi fastening seat belt nasa. Sai dai Hidaya akwai tsoro since da take karama. Anytime jirgi zai tashi Momi take hugging. Yau ba da Momi ba dan Moha ta yi hugging gangan ta rufe idanuwanta. A hankali jirgin ke tashi har ya gama tashi. Nan ne ta sako sa ya sa musu wani movies a iPad nasa, suka yi sharing earpiece suna kallon tare. Daga can Hidaya ta kwantar da kanta bisa shoulder nasa har ta yi bacci, kansa shi ma ya aza akan nata ya yi baccin. Ko da waitress na jirgin sun zo wucewa sai sun tsaya kallon wannan lovely couple ɗin. Tafiya mai nisa suka yi sannan suka iso Dubai International Airport. Daga can dan Moha ya tsare musu taxi inda ya sauke su a daidai gaban Le Royal Meridien Beach Resort and Spa, inda ya musu booking ɗaki. Masu aikin wajen suka shiga musu da luggage nasu, ya rufo ƙofar. Already Hidaya ta baje kan gado. Gadon take masa nuni da hannu tana bubbuga da nufin ya zo shi ma. Tsallai ya jawo ta jikinsa, nan suka hau kissing juna. Kissing ɗin juna suke yi ba ji ba gani. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.